Man yarahu mukhalifan lima ulima bi min dinir rasuli. Daga cikin irin waɗannan waliyan bogen, wani zai ga ɗaya daga cikinsu ya duk wani musulmi inda yake an san shi yana yin wannan. To wannan shine ake kira al-ma'lum fi ad-din bid darura, abinda baya buƙatar koyo, ka san dole ne wannan abu wajibi ne akan kowane musulmi. To daga cikin irin waɗannan waliyan boge sai ka ga wani ya bar sallar farilla baya yi. Kaga dai wani abu ne da musulmi ya san cewa wajibi ne akan kowane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya bar duniya bai taɓa barin wata sallah ba, ba sallah ɗaya da ya taɓa barin ta. Har ma yakan ji ba daɗi in wani abu zai bujuro ya sa sallah ta zo ta wuce ba sami ta a lokacinta ba, zai ji ba daɗi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in akwai wani wanda zai bar wani aiki na wajibi, to da Annabi ne, domin shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ba shi tikitin shiga aljanna tuntuni, sai ma ya shiga sannan wani kowa ya shiga. To amma bai taɓa barin sallah ba, kai ba ma sallar farilla ba, hatta sallolin nafila Annabi baya barin su. To amma wani sai ya zo ce saboda shi waliyi ne ya riƙa a walittaka ba sai ya yi sallah ba, saboda su sun fi ƙarfin sallah. Ai sallah ta ‘yan kuci ku bamu ne, amma waɗanda suka kai watakin da su waɗannan suka kai, to ba sa buƙatar su yi sallah. To sai ka gan shi, sai muridinsa ya gan shi baya sallah, amma ba zai iya magana ba. Daga in aka tashi, in lokacin sallah ya, kowa zai tashi ya sallah, shi yana zaune, ba taɓa ganin shi yana sallah ba. Wa aklil khaba'isi, ko a gan shi yana cin abubuwan da aka haramta, gan shi yana cin alade ko naman kare, abin da aka haramta, ko a gan shi yana shan giya. Dan zaka gama a cikin littafansu suna cewa ko da ka gan shi yana irin yana aikata abin da ba daidai ba, to a hirɗinka ka yi masa inkari, kakka kuskura ka ce za ka yi masa inkari dan ka shigo gurin waliyi ka same shi da kwalbar giya yana ɗiɗɗika. To kul ka sake ka ce za ka yi masa inkarin abin da ka ga yana yi. Suka ce kai ne kake ganin ta giya, amma shi tuni ya wuce nan, shi ba giya yake ganin ta ba. Kai ne mahajubi, don haka ba ka iya ganin haƙa'iku, don haka kai kake ganin giya yake sha. To shi ne ce kalhamri, kamar giya, wal hashishati, ko yana shan wiwi, zan same shi yana shan wiwi. Saboda haka kakkace wiwi yake sha. Shi ya san me yake sha, amma kai ka ƙyale shi akan kawai baka gani ba. Wal maitati, ko ka gan shi yana cin mushi. Wa ghairi zalika, da ire-iren waɗannan abubuwa da Allah ya haramta. Shi dan kaga yana yi, to shi waliyi ne, ka bar shi kawai. Wa fi'lil fawahish, ko yana aikata alfasha, ka zo ka same shi yana zina, ka kama shi dubu dubu. To kul ka ce za ka nuna ba a yi daidai ba. Kawai in ka gan shi ma zina yake, kawai ka ɗauka wuridi ka ga yana yi, ka ɗauke shi a matsayin wuridi yake. Wannan duka yana nan a rubuce a littattafansu cewa shi wali duk abin da aka ga yana yi, to ba ruwanka, kanka ce komai, kan ma ka ji ɓacin rai a zuciyarka, in ba haka ba sai raba ka da imaninka. Saboda shi wali yana daga cikin karamomin waliyansu, zai iya ƙwace maka imani duk sanda ya ga dama. In ka nuna baka yarda da abin da yake yi ba, sai ka waye gari baka da imani, ya ƙwace imanin. Mu a gurin mu Allah shi ke ba wa mutum imani, ba wali ba, ba mai ba wani imani. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah shi yake sa mana imani a zuciyarmu, ba wali ba. Yace yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani kuntum sadiqin.
Saboda haka Allah shi ke shiryar da mutane zuwa ga imani. To amma a ce wai wani zai iya ƙwace wa wani imaninsa, wannan ƙarya ce, kuma shiga ne na hurumin Ubangiji. Shiriya wannan ta Allah ce, shi kaɗai ke ba da shiriya. Allah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su ba a hannunka take ba. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta, zaka ba zaka shiryar da wanda kake so ba. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wal fuhshi, ko ka ji shi yana wato miyagun maganganu na alfasha, to ka ƙyale shi kawai. Duk abin da ka je yana yi kawai ka ɗauka abu mai kyau ka ga yana yi, ka sa a ranka cewa abu ne mai kyau yake yi. In aka matsa me yasa, sai su ce ai to wai su waliyai ba sa son riya, saboda haka duk abin da suke yi sai su rikide, sai koma laifi. Wai kai a idan ka ne kake ganin shi mai laifi, amma a haƙiƙanin al'amarin ba laifi yake yi ba, kai ne dai kake ganin shi haka, wai saboda kai ka gan shi yana aikin alheri ko yana aikin ibada, wannan riya ta shige shi, saboda haka sai yake rikidewa. Saboda haka in ka gan shi yana shan giya, to kawai ka ɗauka zamzam yake sha. Wata fahushi fil mantiq, da miyagun maganganu, duk zai iya yin waɗannan abubuwa. Wa zulmin nasi, zai iya zaluntar mutane ma. Wa qatlin nafsi bi ghairi haqqin, zai iya kashe rai ba bisa haƙƙi ba. Wa shirki billahi, zai iya yin shirka ma. Wa huwa ma'a zalika, to duk da yaɗa waɗannan abubuwa, yuzannu fihi annahu min awliya illah, ba a ci gaba da masa tsammanin cewa waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Qad wahabahu hadhihi alkaramati, Allah ne ya bashi waɗannan karamomi bila amalin, ba tare da yayi wani aiki ba, fadlan min Allah ta'ala, kawai kyauta ce daga Allah. Saboda haka kakka ɗauka aikin sa ne ya bashi, kyauta ce Allah ya ga dama ya masa. Wala ya'lamuna anna hadhihi min a'mali shayatin, ba su san cewa waɗannan abubuwa da yake ba duk ayyuka ne na shaidanu. Kuma duk abin da za a gani a tare da shi na ban mamaki wanda ya saba wa al'ada, to shaidanu ne suke yi, ba dan komai ba su ƙara dilmiyar da shi, sannan kuma su batar da mabiyansa, su ƙara batar da mabiyansa, su ƙara danna su cikin ɓarna. Kamar da Allah cewa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yusirun. Alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum. Haka Allah yake aiko shaidanu su dinga yi wa kafirai tunkuɗa mai kan turuwa. Wa anna hadhihi min awliya'i ash-shayatin tudillu biha an-nas wa tughwihim. Allah ya ce waɗannan dukkanin su waliyai ne na shaidanu, shaidanu da suke batar da mutane biha da waɗannan karamomin ƙarya din, wa tughwihim, suke halakar da su. Shaidanu ne suke nuna waɗannan abubuwa a tare da su don su ƙara batar da mutane. Malam ya ce wa dakhalat ash-shayatin fi anwa'in min zalika. Shaidanu sun bi hanyoyi daban-daban iri-iri wajen batar da mutane da wannan karamomin ƙaryar. Shaidanu suna bin hanyoyi daban-daban wajen batar da mutane da waɗannan karamomi na ƙarya na boge. Fataratan ya'tuna ash-shakhsa fi an-nawmi, wani lokaci sai su zo su samu mutum cikin bacci, yana bacci sai su zo masa a bacci. Yaqulu ahaduhum, sai ɗaya daga cikin shaidanin sai ya ce masa ana Abubakar Siddiq, sai ya ce masa ni ne Abubakar Siddiq, wa ana utawwibuka li, kuma ni zan saka ka tuba dan ka zama nawa. Haka zai zo masa a cikin bacci shi shaidanin ya ce masa shi Abubakar ne, kuma zai sa shi ya tuba dan ya zama nashi. Wa asiru shaykhaka, in zama shehinka. Wa anta tutawwibu an-nasa li, kai kuma zaka sa mutane su tuba dan su zama nawa. Wato ni yanzu zan mai da kai ka zama nawa, ka tuba ka zama na ni shehinka, kuma ka je ka yi min zabarun wasu mutane su ma su tuba a hannunka in zama shehinsu. Wa yulbisuhu, ya sa masa Abinda zai yafa masa a kansa na alamar cewa lalle shi ya zama nashi, sai ya yafa masa wani abu a kansa. Fa yusbihu ala ra'sihi ma albasahu. In ya farka da safe, sai kuma ya ga wannan abin da aka sa masa mafarki gashi a kansa. Saboda aiki ne na shedani, na aljani, cikin dare zai zo masa ya masa wannan, sai ya yafa masa wannan mayafi a kansa. Da safe in ya waye gari, sai ya ga mayafin nan kuma a kansa. Kaga me zai hana shi ya yarda cewa eh, lalle abin nan da ya gani a mafarki aka ya ce masa Abubakar din ne, to shi din ne. Shi ya ce fala yashukku anna Siddiq huwa alladhi ja'ahu. Daga lokacin ba zai ƙara shakkar cewa Siddiq din ne zo same shi ba. Sai ya yarda cewa eh, lalle a baccin nan Siddiq din ne da gaske ya zo ya same shi, kuma Siddiq ɗin nan ya zama masa shehin sa, shi kuma zai riƙa neman mutane yana sa su akan ɗariƙarsa don su zama ƙarƙashin wannan shehi. Wala ya'lamu annahu shaytan, ba tare da ya san cewa shaytan ba ne. Wa qad jara mithlu hadha li iddatin min al-mashayikh bil Iraq wal Jazirati wash Sham. Yace to irin wannan abin ya faru da shehinai da yawa, shehinai daban-daban, wasu a Iraki, wasu a Jazira, Jazira cikin ƙasar Iraki din ne, wasu kuma a Sham. Yace irin wannan ta faru da su, sun kwanta bacci sun yi mafarki, wani ya zo ya ce musu shine wane, kuma shi shehin su ne, ya ma sa musu wani abu a jikinsu, sun tashi sun ga abin gashi a jikinsu. Daga lokacin shi kenan sun yarda, duk kuma abin da ya zo ya kitsa musu za su ɗauke shi a matsayin gaskiya, su ma kuma za su yi ta ƙoƙarin jawo mutane zuwa ga wannan tafarki, zuwa ga wannan halakar. Wa taratan yaqussu sha'rahu, wani lokaci kuma alamar da zai masa shine ya masa saisaye a kansa. Ya kwanta shi da gashinsa, sai gashinsa, bayan ya ce masa ni ne wani, ya faɗi wani mutumin kirki bawan Allah, ya ce ni ne wani na zo maka da cikin bacci, kuma ina son ka tuba a hannuna, ka zama nawa, kuma ka sa mutane su ma su riƙa shigowa wannan ɗariƙar tamu. Sai masa saisaye a cikin bacci. Fa yusbihu fa yajidu sha'rahu maqsusan. Da ya waye gari sai ya samu kan nashi an saisaye, zai samu kanshi an saisaye masa ba gashi. To kaga ba zai hana shi yadda cewa eh, lalle abin da ya gani din gaskiya ya gani, kuma wani wannan waliyin da gaske waliyin ne, ba shedani ba ne. Wa kathirin ma yastaghithu ar-rajulu bi shaykhihi al-hayy aw al-mayyit. Yace kuma sautari wani zai nemi agajin shehinsa wanda ya riga ya mutu ko yana da rai. Sautari ana samun wannan, wani ya nemi agajin shehinsa wanda yake nan da ransa ko wanda ya riga ya mutu, ya shiga wani hali na kakanikayi, ya shiga wani bala'i, sai ya kirawo shehin, sai ya ce ya kawo masa ɗauki ya agaje shi. Ko dai shehin yana da rai amma yana can wata uwa duniya, yana can wani gari, ko kuma shehin ya mutu amma ya kira sunansa yana neman taimakonsa. Fayatunahu fi surati zalika shay, to sai waɗannan shaidanu sai zo masa amma a surar wannan shehin da ya nemi taimakon su, da ya nemi taimakon sa, sai zo masa a surarsa, a kamanninsa. Wa qad yukhallisunahu mimma yakrahu, kuma suna iya ƙwace shi daga abin da yake abin ki, wato abin da zai same shi na musiba. Yana dokar daji, wani naman daji yawo kansa, ya kira shehinsa, sai ga shehin gashi nan ya zo fararen kaya da rawani da gemu, ya zo ya kama wannan abin naman daji ya kashe. Ko kuma ya ɓace a cikin daji, cikin sahara, ya rasa hanya gaba ko baya, sai ya kira shehinsa, sai ga shehin ya zo ya kama hannunsa ya ɗora shi akan hanya. To duk su shaiɗanin da suke yin haka, sai su zo da kamannin shehin da ya kirawo, saboda mai saboda su ci gaba da dulmiyar da shi cikin bata. Duk inda ya je wani masifa ta so ba zai kira Allah ba, saboda mai saboda shi ya gwada ya gani, ya gwada kuma ya gani ya tabbata. Saboda haka ya kira shehin kuma shehin ya zo ya taimake shi. Saboda haka duk wani bala'in ya taso ba zai kira Allah ba, ba shi ba kiran Allah, sai dai kira shehi.
Fala yashukku anna ash-shaykha nafsuhu ja'ahu, ba zai taɓa yin shakkar cewa shehin ne da kansa shi ne ya zo ya ƙwace shi ba. Aw inda ma huwa shaytan, amma bai gane cewa wannan da ya rikida din ba ya zo a surar shehinsa shaiɗan ne, wato aljani ne, shaidani. Lamma ashraka billahi, yayin da ya shirka da Allah, yayin da ya kira wani ya nemi agajinsa, ka bi wata hanya fanɗararriya su zo su taimaka maka akan abin da hanyar da ka bi mara kyau, saboda gobe ka ƙara binta, ka yadda cewa ita ce wannan hanya. Don haka samun biyan buƙata yayin da kai wani abu ba shi ke nuna abin da kai gaskiya ba ne. Dan ka bi wata hanya mara kyau da shari'a ta ce ba ta da kyau, sai ka ga buƙatar ka ta biya, to kada wanda ya ruɗe ka ka ɗauka cewa ai da ba ta da kyau buƙata ta ba za ta biya ba. A'a, Ubangiji yana yi wa mutum talala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah yana yi wa mutum talala, sai ya masa abin da yake so, ko ya bari shaidanu su zo su yi masa abin da yake so. Wannan talala ce Ubangiji yake masa, ba alama ce take nuna cewa abin da yake yi daidai ba ne. Ba mutumin da zai je ya roƙi wani a cikin kabari bayan ya rasu, ya riƙa roƙonsa irin yadda ake roƙon Allah, ka bani dukiya ko ka bani ‘ya'ya ko ka bani lafiya, kuma sai ya samu abin da ya roƙa, shikenan sai je ya ce to addu'a a roƙon wannan mutum mujarrab, an gwada an gani, alama ce ta gaskiya. Wannan ba haka ba ne. Tajriba kadai ba ta tabbatar da abin da shari'a ta kore. In dai shari'a ta kore abu, ta ce baya da kyau, to dan tajriba ta tabbatar cewa ka gwada ka ga ka samu biyan buƙata, wannan ba shi zai mai da abin ya zama mai kyau ba. Ba shi zai mai da abin ya zama mai kyau ba. Idan abu shari'a bata kore shi ba, shari'a bata kore shi ba, sai kamar harkar magani misali, ka gwada wani abu a matsayin magani sai ka ga yayi maka amfani, shari'a bata kore kuma amfani da wannan abu ba, wani ganye ne, wani sassaƙi ne ka sha sai ka samu biyan buƙata, sai ka ce wannan an gwada an ga yayi amfani, wannan babu laifi. To dama wannan shari'a bata kore shi ba. Amma shirka da Allah, wannan ko da buƙatar ka ta biya bayan ka yi shirka, to wannan ba shi yake nuna wannan abin da kai daidai ba ne. Mutum ya yi sihiri kuma ya ga ya cimma buƙatarsa, ko ya amfani da bokaye ya ga ya ci buƙatarsa ta biya, wannan ba shi yake nuna abin da ya daidai ba ne. Saboda haka yin abu ya faru, wannan ba shi ne alama ta cewa abin shari'a ta yarda da shi ba. To yayin da suka yi shirka sai suka kawo musu gudun, da ya yi shirka sai suka kawo masa gudunmawa. Shi ne ce lamma ashraka billahi adallathu shayatin, da ya yi shirka da Allah sai shaydanu suka batar da shi. Wal mala'ikatu la tujibu mushrikan, kuma tsammanin cewa ko mala'ika ne ya zo ya kawo masa ɗauki yayin da ya kirawo shehinsa, ba mala'ika ba ne. Saboda me? Saboda mala'ika ba zai ansa kiran mushriki ba. Mala'ika ba zai yi wani abin da Allah baya so ba. Ba abin da ya haɗa mala'iku da mushrikai. Mushriki ba shi da alaƙa da mala'ika ta kusa ko ta nesa, ce yana da alaƙa taimako ya taimaka masa, ba zai, babu wannan. To wannan ita ma hanya ce daga cikin hanyoyin da suke batar da mutane, ta hanyar mutum ya yi shirka, su kuma su kawo masa ɗauki ya samu biyan buƙatarsa bayan ya yi wannan shirkar, ba don komai ba don su ci gaba da dulmiyar da shi da dawwamar da shi akan ɓatansa. Wataratan ya'tuna ila man huwa khalin fil bariyati, wata lokaci kuma sai su zo su samu mutumin da yake shi kadai a daji inda ba kowa. Wa qad yakunu malikan, tana yiwa ya zanto wani basarake ne mutumin, aw amiran, wato ya zama mai sarauta ne ko basarake ne, aw amiran kabiran, ko wani babban basarake. Wa yakunu kafiran, kuma ya zanto kafiri ne ba ma musulmi ba. Wa qad inqata an ashabihi, wato ya bace wa mutanansa, tare ki suke da jama'arsa amma ya zo bace, suka tafi suka bashi.